Da shi Malam Abdul ya samu rashin jituwa da gwamnan jihar Kano. Gwamnan jihar Kano ko duniya ta san menene ya haɗa su. Maganganu ne guda biyu. Magana ta farko, lokacin da aka yi zaɓe, tun gabanin zaɓen ma, maganar wannan wato faifai da ake cewa faifan dala, ko duniya ta san abin da ake kira faifan dala, shine lamari na farko. Malam Jabbar, duniya ta sani an sinki naira miliyan 30 an kai masa domin ya fito ya gaya wa duniya cewa a wannan faifai da aka ɗauka, gwamnan jihar Kano Ganduje yana karɓar kuɗin haramu yana sawa aljihunsa. Ya fito ya gaya wa duniya cewa wannan shari ne, ƙarya ne. Malam Jabbar ya ce yana buƙatar su kawo masa a hujja da take tabbatar da cewa ƙarya aka yi masa, don kada ya isar da abin da yake, ya ƙaryata abin da yake gaskiya ne ko ya gasgata abin da yake ƙarya ne. Maimakon a kawo masa hujja, shine sai aka ce da shi zai gani. Wannan shine fuska ta farko. Aka zo aka yi zaɓe. Sa zaɓen nan Allah ya sa Abdullahi Ganduje bai ci zaɓen nan ba, aka yi abin da ake kira inconclusive ko. Wannan Malam Jabari ya fito saboda zaman lafiyar jihar Kano, zaman lafiyar Najeriya, ya yi kira ga Ganduje ya duba girman Allah, ya amsa ya faɗi, hukumar zaɓe ta baiwa wanda ya ci zaɓen nan zaɓe don a zauna lafiya. Wannan kalma, ya duba Allah tun da ya faɗi, ya yi haƙuri ya tafi Abuja, shugaban ƙasa ya ba shi wani wuri. Shi ma Kwankwaso an taɓa kada shi, ya haƙuri ya tafi Abuja, ya dawo kuma Allah ya sake ba shi wannan wuri. Don me yasa shi ba zai yi koyi da wannan ba? Wannan shi ya harzuka shi. Kun gane abubuwa guda biyu kenan. Su Salafawa ya kai su ƙasa, ba su da yadda za su yi rigima da shi, sun takure shi kuma a yi faɗa, a yi ƙone-ƙone don a ga bayansa, ya gagara. To sai ɓangaren ɗan uwansa kuma, shi ma wannan rikici na cikin gida ya juye daga rikicin cikin gida ya zama kuma rikici na mutum da mutum. Waɗannan su ne suka haɗu. Sai mutanen da suke ɗariƙar Tijjaniya, mun gane ko, su ma maganar ƙwaya ɗaya ce, Allah ya fito da shi ya rufe su. To a gurguje dai, wato idan muka ci za mu waɗannan dai su ne abubuwa guda huɗu waɗanda suka haɗu. Sai aka samu wata gaba cewa ya yi maganganu, ai maganganun da ake cewa ya yi cewa kai an daddatse ko an cicciro, an fito da wata magana cewa ya zagi Manzo sallallahu alaihi wasallam, baki ɗayansu sun san ƙarya ne. Wannan abu guje shine, saboda haka babu wannan magana. Amma magana cewa sabuwar magana ce, a'a, tsohuwar magana ce. Domin rigimarsa da Tijjanawa, na sha faɗa, ta girmi shekara 60 gadar ta yi. Rigimarsa da Salafawa ta kai shekara 50 gadar ta yi. Rigimarsa da ɗan uwansa ita ce ba ta fi shekara 20 ba. Amma rigimarsa da waɗannan fannoni rigingimu ne wanda gadar su ya yi, babu wanda yake sabo a cikinsa. Wannan shine a gurguje amsar tambayar ka, ba sabuwar magana ba ce.
To akwai waɗansu maganganu waɗanda aka yi wanda za a ce an ji su kamar manuniya ce na nuna abin da za a yi. Misali, an ji Ganduje, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi magana akan cewa malamai su je su yi huɗuba a masallaci, wannan huɗuba kuma za ta sa a ɗauki matakai. Na biyu, akwai zuwa wurin shi gwamna ɗin da malaman suka yi, su ma suka nemi cewa ya kamata gwamna ya ɗauki mataki a kan shi, wanda har aka rufe masa masallaci da santa da sauransu. To su waɗannan abubuwan suna da nasaba da wannan shirin da ake yi dama na a ce ya zagi Annabi da kuma ɗaure shi?
Eh, to ai waɗannan mutanen da suka je suka samu gwamna, a iya sanin da tarihin wannan matsala shine sun je wurinsa ya fi sau a irga, bai yi wani abu ba, sai da tasa ta haɗa shi da shi. Ai da mun sun je ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, a kau da mutumin nan, fitina ne, yana tada hankali, yana kaza, yana kaza, an je an sassame shi. Ba a zo daidai inda yake ganin ya dace cewa wannan mutum ɗin barazana ba ne, sai da tashi ta haɗa shi da Malam Abdul Jabbar. Magana kuma cewa a je a yi huɗuba.
A gaya wa mutane cewa Malam Abdul ya zagi ma'aiki ko? Shi a matsayinsa nawa, shi ma akwai wani article na tsarin mulki da ya ba wa gwamna dama ice da malaman masallacin Juma'a su huɗuba akan abu kaza? Yana cikin tsarin mulki ne? Mun gane ko? Kaga abu ne wanda kusan in za ka yi bayaninsa, wato ya bai yi kama da hankali ba, bai yi kama da ilimi ba, bai yi kama da ɗan adantaka ba. Ya kasan kuma duk abin da ya fita daga ukun nan kasan kishiyoyinsa. To wannan abin da gwamna ya kenan, wanda mu ba za ka ji shi daga bakinmu ba, amma duniya ta san abin da ya so. Maganar ita ce ka sake dawo da abin da na faɗa a baya, za mu jaddada da mu je wannan zuwan da suka yi masa daman yana nema masu zuwa fada, aka ce sarki yana kira. Kuma kar ka yi mamaki, abu ne da ake kiran shi, ɗan boko kuke kiran shi camouflage. Kila daman shiri ne wanda yake ƙasa, kawai aka zo aka yi cewa kar ya fito ya yi rigima da shi gaba da gaba, sai aka sa abin da ake ce masa fronting, cewa zuwa kai aka roƙa. Amma kuma gaskiya ne, gabanin tasu ta haɗa shi da Malam Jabbar, sun yi ta zuwa wurinsa, abin da suke buƙata kawai Malam Jabbar ya zama baya numfashi.
To me yasa?
Yawwa, saboda idan middin yana numfashi za su daina cin abinci. Middin yana cin abinci, amin, middin yana numfashi za su daina cin abinci.
Za mu ɗan dawo baya kaɗan.
Na'am.
Daga me yasa ba?
Na'am.
Me yasa?
Middin Malam Jabbar na numfashi, Malam Jabbar zai fito da cewa na farko dai su ba malamai ba ne, 'yan kasuwa ne, 'yan ci da addini ne, 'yan ci da ceto ne. Mun gane ko? Abubuwan kuma ya tabbata cewa su ba masana ba ne. Hanyar cin abincinsu kuma za ta rufe. Kuma an ce wai gujewa kaddara guziri da taddata. Ya kuma riga ya yi wannan ɗin. Hanyar abincinsu ta riga ta rufe, kawai magana ce ta lokaci. Ɗan waɗannan bayanai da ya yi, duniya ta fahimta, kuma lokaci kawai ake jira wannan abin da suke tsoro dole ya same su. Ya riga ya toshe musu hanyar abinci dan duniya ta gane cewa su ba malamai ba ne. Abin da suka dogara da shi suke kiransa addini kuma ya tabbata cewa ba addini ba ne. Wannan shine.
To, akramakallahu, su malaman nan suna cewa shi Sheikh Abdul Jabbar yana magana akan waɗansu littattafai su Buhari da Muslim, yana soke hadisan da suke ciki, har ma kuma yana musanta waɗansu mutane ko yana ƙaryata su irin su Anas bin Malik da su Abu Hurairah da sauransu. Ba ka ganin wannan abun da suka yi ɗin kamar suna neman su cetar da wannan ɓangaren nasu ne na
To ai ba a kotu ake yin wannan ba, ba gidan gwamnati ake yin wannan ba. In dan wannan ake yi, tarihi hatu burhanukum na Alqur'ani ya faɗa. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Idan kuna jayayya cikin lamari ku musulmi, cewa kai ku mai da wannan lamarin ga Allah shine Alqur'ani, ku mai da shi zuwa ga manzo shine hadisi. Ko a gidan gwamnati ake yi ko ake mai da lamari zuwa hadisi da Qur'ani, ko a gidan ko a kotu ake yi? Kaga in wannan ne cewa ya ce ga wani sahabi ba sahabi ba ne, Allah ya faɗi hanyar da ake bi ku tabbatar da cewa sahabi ne, shi kuma ku tabbatar masa da cewa fahimtar da ya gurguwa ce. Akwai hanyar da ake wannan ɗin yake ta kira na ce ya ba su kyautar laburare ɗinsa in sun yadda a yi wannan zaman, ya gagara. Ya ba su miliyan 1, ya ba su miliyan 10, ya gagara. Ai shi ya fara nema a yi wannan fito na fito ɗin su tabbatar da wannan mutumin sahabi ne ko wannan mutum abin da yake faɗa gaskiya ne. Ai ya ta neman su akan wannan.
Amma ai an yi wannan zaman kuma daga ƙarshe ga abin da ya faru.
Eh, ba yi wannan zama ba. Kai a ina ka ga an yi wannan zama?
A Shari'a Commission.
Eh, yanzu Ka saurari zama da aka yi a kotu, ya yi awa 3 yana yin bayani, ya sake awa 3 yana bayani, ya sake awa 3 ana bayani.
wanda gwamnati ta shirya.
Daidai ne da wancan zaman da aka yi na cewa kowace matsala ya yi ta cikin minti 10? Daidai suke? So wanne ne yanzu da aka yi wannan zama a kotu ya fito ya gyatse magana? Ai gashi yanzu ana yin ƙoƙarin a cire alƙalin, ana ƙoƙari a lalata shari'a ɗin, har kuma ga bayani yanzu ya zo ya same mu. Ai ya ce zai ba da CD ko Ya ba wa kotu CD, tunda ya gama defending kanshi, zai ba wa kotu CD ta bibiyi karatukansa na awa 30 da aka lalata. Mun fahimta ko? To yanzu an sake samun wani kwamiti a cikin Salafawa ɗin. Sun yanzu an ce da alkali shi yake roƙon ma a kawo wannan CD. Me yasa? Saboda sun je sun sake zama, sun ciccire wani abun da suke so su yi attacking Malam Jabbar da shi. Yanzu wannan zaman da za a yi na ƙarshe a kotu bayan azumi, sun ciccire wasu abubuwan da suke so su yi attacking ɗin shi da shi. Saboda haka wancan zama ba zaman musulunci ba na farko. Idan da za ka duba, wane ne aka ce alƙalin da zai zama shi ne alƙalin wannan zaman? Shi alƙalin wannan zaman, ranka ya daɗe, idan ka sa masa bindiga ko kuma ka ba shi kyautar miliyan 100, ka ce ya rubuta Larabci layi biyu, sai dai ka kashe shi. Ka gane ko? Mun fahimta ko? To idan watakila tsarin da aka ce za a yi na zaman abin da ake kira muƙabala ɗin, zaman da ake ce masa muƙabala ɗin, ai abin da muke zato shine wato kawo gaggan masana ko su ne waɗanda za su jibanci wannan zama. Mun gane ko? Amma sai aka kawo wani baƙin jahili wanda in kamar yadda na gaya muku, za ka ba shi duniyan nan cewa ya rubuta Larabci 10, ba zai iya ba. Mun fahimta ko? So wannan zama da aka yi, za ka kira shi cewa muƙabala ne? Mun gane ko? To duniya abin da take kiran wannan shine wasan yara.